A wannan satin aka samu labari ko aka ga bayyanar hotunan bikin Sahabi na fim ɗin Kwana 90, wato Aliyu Hussaini. Bayan bikin nasa, ashe wasu ɓangarorin social media an samu cece-kuce, har wasu suke cewa matarsa ba ita ta dace da ya aura ba, wai ba kyakkyawa ba ce in ji su. To a yau sai Sahabi ya fitar da wata sanarwa ta hannun abokinsa, inda ya wallafa rubutu kamar haka. Ya fara da cewa, sunana Aliyu Hussaini. Da yawan mutane da ke ta yaɗa hoton matata Hassana har suke ƙoƙarin aibata ta, sun san ni ne bayan da na zama Sahabi a cikin shirin Kwana 90, ba su san ni a lokacin da nake Aliyu ba. Sahabi ya saboda cewa, alhamdulillah, Hassana ta ƙaunace ni a lokacin da ni ba kowan kowa ba ne, lokacin da hatta unguwarmu ma ba kowa ne ya san da ni ba. Da haka ni ma ana riƙe alkawari ba zan iya rabuwa da Hassana ba, ko da kuwa me na zama a wannan duniyar. Akwai 'yan mata masu yawa da suka nuna min ƙauna gare ni a yanzu bayan da na zama Sahabi. To amma anya kuwa Aliyu suke so ko dai Sahabin Kwana 90 suke so? Soyayya ta tsakani da Allah Hassana take yi min haka, ni ma haka, ni ma dai soyayya ta gaskiya nake yi mata. Ni da ita ba ƙyale-ƙyale muka kalla ba. Ni Aliyu Hussaini ina ci gaba da yi wa Allah godiya sakamakon kyautar mata Hassana da ya bani. Ina kallon kyawun ta kwatankwacin sarauniyar kyau ta duniya. Ina addu'ar Allah ya haɗa ni da mata Hassana a aljanna. Tabbas wannan saƙo na Sahabi Kwana 90, wato Aliyu Hussaini, saƙon zai daki zuciyar duk wanda ya aibata matar tasa akan cewa ko ba kyakkyawa ba ce ko ba ita ta dace da shi ba. Domin hakan ba a kyauta ba. Shi mutum wanda ya zaɓi mata aure shi ya fi sanin wacce ta dace da shi, kuma shi kyanta yake gani. Daga comment comment da aka yi a ƙarƙashin wannan ƙorafi nasa, wata Maryam El Faruk ta ce, wallahi ba ma mummuna ba ce, kawai dan dai ba ta bleaching ne yasa mutane suke kallonta a mummuna ko wani abu makamancin haka. To ya kamata mutane su sani ba fari ba ne kyau, kyau daban kuma fari daban. Da yawa za a samu farare munana kuma ana samun baƙaƙe kyawawa. Da haka wannan saƙo Allah sa ya je kunnen wayanda suka aiwatar da abin da suka aikata. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, ku danna ƙararrawa.